أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala, tsira da aminci sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye masu albarka da ƴan uwa mata masu albarka, barkanmu da wannan hantsi yinin mu na 17 na azumtan wannan wata na Ramadan a wannan shekara ta 1442. Muna gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma A wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, a wannan masallaci Masjidu Anas bin Malik, a wannan rukuni na anguwa, rukunin Makera, a garin nan namu na Rigasa, a wannan jiha ta mu Kaduna, sannan a wannan ƙasa ta mu abin alfaharin mu ƙasar Najeriya. Allah muke roƙo ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan yini. An wa masu albarka, a jiya Allah ramma Malam Aminu Abubakar hafizahullah, Allah ta'ala ya sa ya tsaya a aya ta 22 a wannan sura, suratu Ahzab, da sannu zai tashi a aya ta 23 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala yake cewa minal mu'minin, daga cikin mu'minai wato sahabbai a wancan lokaci na yaƙin Khandaq, Allah ta'ala ya ƙara musu yarda. Rijalun, akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gazgata abin da suka yi ma Allah alƙawari, sun gazgata alwashin da suka yi ma Allah cewa za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama kiran da yayi a fito, za su tabbata ma damar ya tabbata, za su tsaya su yi abin da ake so su yi na jihadi da ƙoƙarin kore kafirci da kuma magoya bayan kafirai, su ne ɓangaren Yahudawa, kamar yadda muka ambata Banu Quraiza da kuma Banu Nadir. Allah ce akwai waɗanda sun gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah, sun tabbatar ma da Allah za su kuma sun je, sun tabbatar ma Allah za su tabbata kuma sun tabbata, sun tabbatar ma da Allah za su yi yaƙin kuma sun yi yaƙin. Ahadullah alai, abin da suka yi ma Allah alƙawari akai, min athabati ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, na cewa za su tabbata a fagen faman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun tabbata. Ahzab ne, an je an kuma tsayan an kuma tabbatan, sahabbai masu ɗimbin yawa sun tsaya, ba wani wanda ya gudu in ba munafiki ba ne. Munafiki ne kawai alwadaran naka ya lalace, su kadai ne suka juya baya domin su bari annabi da musulunci su kunyata. Alhali mun ce a baya sun ma Allah alƙawari, walaqad kanu ahadullaha, walaqad kanu ahadu, sun yi alƙawari gawa Allah da manzan Allah cewa la yuwalluna alme adba, ba za su juya su gudu ba. To amma sun manta wa kana ahadullahi mai mas'ula, akwai ranar da za a tsaye da su a musu tambaya na alƙawarin da kuka yi. Ayoyi da yawa sun tabbatar da wallahi sai an yi tambayan kowane alƙawari. Aya ta farko suratu Safat, Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ba za su wuce ba wallahi sai sun amsa tambaya. Ku tsaye da su su amsa tambaya. Wani wuri Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi mutane da aka aiko musu manzannin, kuma sai mun tambayi manzannin kun isar da saƙon. Wannan tambayan babu ƙarya. Saboda haka ƴan uwa, wa kana ahdullahi mai mas'ula. Ubangiji ta'ala ya ce sun tabbata ba su kunyata manzon Allah ba. A cikin waɗanda suka tabbatan, faminhum man qada nahba, akwai wanda bai dawo gida ba. Bai dawo me gida ba. Me ma'anan ba a dawo gida ba? An rasu. An rasu. Malamai suka ce wannan ayar ba ta tsaya ba ne akan Ahzab kadai, ta shafi dukkanin yaƙoƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, har da Uhudu a ciki, cewa sahabbai sun ma annabi alƙawari kuma sun je kuma sun tabbata, wasu su ba su dawo gida ba. La'alla ka ce an je Uhudu wani bai dawo ba, an je Badar wani bai dawo ba, an je kaza wani bai dawo ba. Alƙawarin da suka yi sai da burinsu ya cika na samun shahada. Dama sahabi bai da buri face me ya samu shahada. Burin su su yi shahada. Ke gora Allah burin kin an je ayi me a dawo. Sahabi baya buƙatar ya je ya dawo, dan shi ya san abin da ke can yafi abin da yake ci. Lahira ta fi masa wa duniya. Ana rayuwar duniyar ne cikin haƙuri.
Yanzu mu nan wane ne yake wannan rayuwa ba cikin haƙuri ba? Duk wanda ka gani, har da wanda kake ganin wai ya fi ka wadata, wallahi da zai zauna ya gaya maka damuwar shi ko, sai ka ce kai ashe dai gidan kowa akwai matsala. Da kowa, har da mawadacin da kake gani da katon gida, yana da katuwar mota, yana da kuɗi cefa ne bai yankewa, wallahi in ya karanta ma wata damuwar tashi sai ka ce ashe naka wasan yara ne. Eh na'am, yana iya ce maka kaka gani ina juya kuɗaɗen nan ina kaza, wallahi jali na yanzu miliyan 100 ne, amma wallahi banki na bi na miliyan 1000. Kaji abin da yake gaya maka? Jalin shi miliyan 100 ne, amma banki na bin shi miliyan 1000. Ko ne ya ce maka da ka ji hanyar da na tara kuɗin da ka kyamace ni, ka ji wata damuwa. Ko ne ya gaya maka wane ga kuɗin ina da su, amma wallahi ba na jin daɗin su, domin duka ƴaƴana ba wanda Allah ya shirye mu. Ko ne ya ce maka ga kuɗin ina da su, ga gidan, ga ƴaƴan, ga mata, amma duk mata na ba na kirki. Ko ne ya ce maka wallahi ka ganni nan, ka ganni nan kuɗin nan da kake kallo, to ba na cin su, cin su ake kawai, saboda ina da ciwon da bai bari a ci daɗi. Allah ya san ana ji ai, ciwon shi bai bari a ci nama, ba a cin kifi, ba a shan shayi da madara sai dai tsuran Lipton. Ciwon shi bai cin shinkafa, ciwon shi bai shan juice. Da zai je biki ko taro a kawo mineral nan gani nan bari. Yana da ciwon da da zai sha ɗayan wa'annan in bai hankali ba a ranan sai dai a ce lahira assalamu alaikum wa rahmatullah, an bar duniya an wuce. Ga kuɗi amma kalli damuwar da yake ci. Ana faɗi aka ce wata rana wani mutum ya saki matarsa. A cikin matan abokai da suka taso ba mai kyanta, tana da diri, tana da tsari, masha Allah, Allah ya yi mata halitta. Sai abokinsa ya ce masa kai kowa na wani irin kamsul basira ya sa ka saki matan nan? Sai ce Allah ya kaddara za mu rabu. Sai ce amma ni duk duniya ban ga wawa irin ka ba. Sai ce babu komai, tunda mun rabu kana so ka aura. Ita a'a wane, tunda ka ga magana na akwai wani ba a ƙasa. Da ya matsa ya je ya same ta ya ce to ni dai gaskiya ban ga dalilin da ya sa wane sake kyau a tsakankanin mu, ya kamata wani mu ya aure ki, a riga an zama ɗaya. Sai ta ce mishi ka banni kawai in ƙarasa rayuwa na a haka. Me yasa zaki ce wannan ba za ki aure ba? Ce ina da lalurar da wane ne kaɗai ya iya haƙuri da ni na kawo yanzu da shi, duk wanda zan aura ba zai iya shekara ɗaya da ni ba. Ta me yasa kike faɗin wannan magana? Ce ina da ciwon da ba a iya biyan buƙata da ni a shekara, kila bai wuce abu ya buƙata da ni so ɗaya ba. Yace kuma shi ya iya haƙuri har muka kawo yanzu. Kai in ka aure ni ba za mu kwana 10. Ka bar ni kawai, Allah ne ya jarabce ni. Yanzu ba ana kallon ta a waje kyakkyawa ta fi kowa ba, ko ba haka ba ne? To ga wata jarabawa da take da shi, wanda matar da tafi kowa muni kila a garin ba ta da wannan jarabawa, ita kuma ta fi kowa kyau, ga irin nata girman jarabawa. Jarabawa ce jama'a ko ba jarabawa ba ce? Karama ko babba? Karama ko babba? Babba ce. Ɗan uwa masu albarka, faminhum man qada nahbahu, cikin sahabbai akwai wanda ya riga ya sauke alƙawarin da ya ma Allah, alwashin da ya ma Allah ya sauke. Nahbu dinga malamai sun bashi fassarori kala-kala. Faminhum man qada nahbahu ay ajalahu, akwai wanda ajalin shi ya kare akan jihadi. Faminhum man qada nahbahu ay ahdahu, akwai wanda alƙawarin da yayi ya sauke. Faminhum man qada nahbahu ay mautahu, akwai wanda ya mutu akan yi ma addini mai musulunci. Faminhum man qada nahbahu ay nadrahu, akwai wanda alwashin da yayi ma Allah ya sauke. Kuma dama mu'mine ke sauke alwashi. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjiruna tafjira yufuna bin nadri. Allah da ya tashi ya ce innal abrar, al abrar jam'u me albar, albar mai biyayya, al abrar masu me masu biyayya kenan. Mata wa qutil, an kashe shi ko kuma ya mutu fi sabilillah, a cikin tafarkin wa Allah. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yana nan yana jiran nashi lokacin. Lalla wani a Uhud ya mutu, wani yana jiran shi kuma yaushe zai mutu. Wani kuma kila a Ahzab aka jefe shi da kibiya, wani kuma yana jiran shi nashi ko yaushe ne. Kowa yana jiran nashi, wanda nashi bai riga ya tabbata ba, wanda alwashin shi bai gama cika ba. Hadisi ya tabbata ingantacce, al-Imam Ibn Kathir yake cewa faminhum man qada nahbahu. Wannan aya sashen malamai suka ce ta sauka ne akan Ammin Anas ibn Malik da ake ce masa Anas ibn Nadr, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jarabce shi bai samu zuwa ya koka na farko da manzon Allah ya je ba, sai ya je yaƙin Uhud. To kafin Uhudin sai ya ce ma ƴan uwansa sahabbai, in hal Allah ya nuna min wani yaki na samu damar raka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai nuna ma manzon Allah me zan aikata. Nayi bakin cikin rashin zuwa yaƙin baya, in na samu damar zuwa yaki Allah zai nuna ma manzon Allah irin rawar ganin da zan taka. Shikenan, alhamdulillah, yaƙin Uhud sai ya zo, sai suka fita. Shi Anas ibn Nadr sai suka ci karo da Sa'ad ibn Mu'adh, shugaban kabila Aus a Madina. Suna haɗuwa da shi sai ya ce masa, ya Sa'ad, na yi ma Allah alƙawari a yau zai ga abin da zan yi, zan yi abin da sai an bani ladan wannan yaƙin da kuma yaƙin baya wanda me ban je ba. Kun ji mazaje ko? Zai yi abin da sai an bashi ladan wannan, a bashi ladan me na baya. Suna tsaye can sai ya ce masa, Sa'ad, na fara jin ƙanshin aljanna ta bayan dutsen nan na Uhud. In na ci gaba da hira da kai akwai matsala, ina zuwa. Kai ka ce yana zuwa zai je me? Shi aljanna ya fara jin ƙanshi, ita kuma aljanna ba za a shiga ba sai an mutu. So daga shi abin da yake nufi, bari ya je ya mutu ya tafi ina. La haula wala quwwata illa billah. Inda ke ne ke tare da mijin ke ce na jiyo kanshin aljanna, bari je in mutu in wuce, ce haka zaka tafi ka banni. Kaji miskiniya, haka zaka tafi ka banni. Ba gwanda ki bashi ya je ya samu aljannan ba. Ke ma ki ta addu'a Allah ya taimake ki. Sahabbai kenan da suna matayen su haka suke. Mu yanzu da ka ce kaza, ina ko motsi ne ka ji da daddare a cikin gidanka ka ce bari cire sakata an fita in gani, ka dai fara leƙawa ta windo, ka dai fara leƙawa ta windo. To idan kai mai gida ne, duk bala'in da zai taso a gida fa kai ne ake gani a matsayin garkuwa. So kai na maganan tsayawa. An taɓa samun wani irin Badar da Uhud akan kwanan gidana, ashe wasu manyan mazurai ne. Allah, manyan mazurai ne ga ma irin tafka tafkan mazuran nan. Na ji gudu ake a saman kwano, da ce kai kafan yadda ka san kafan mutum. Mazure ne sun girma sosai kuma sun ki kukan nan, balle in gane da sun yi kuka zan gane maguna ne. A'a, ba kuka, dirib gudu ake kawai, wannan yabi wannan a taka biki a jiyo kai. Na miƙe da sauri na nufi sakata. Wai ya za ka fita da sauri baka duba ba? Ta ce wani duba, ai in ma bala'i ne ni ya fara kama ni, ko Allah ya tseratar da ku. Ina fitowa Allah ya taimake ni, sai na hango irin haske irin nan nasu, sai na ce oh, ashe ma ku ne yan duniya, ya guta da hankalin mutane. Anas ibn Nadir jama'a ya ce ya jiyo kanshin aljanna ta gefen Uhudu yana zuwa, jama'a ya tafi. Sa'ad dan Mu'az ya ce wallahi da aka fafata, Sa'ad yake faɗi a Larabci ya ce falam astati an asna ma sana'a, ya ce wallahi ban iya yin abin da yayi ba irin jihadin da Anas ibn Nadir yayi. Sa'ad dan Mu'az ya ce ban iya yin irin shi ba wallahi. Yace abin ya tada hankali, fafa yake saran kafirai, dannawa yake yana kashe su, su ma kuma ba ƙyale shi suka yi ba, yana sara ana saran shi. Yace zuwa can falamma qutil, ana kashe shi, da muka fara laliban gawawwaki, fawuji da fihi, a jikinsa sai muka iske bid'un wa 80 darbatan darbata saifin, a jikinsa mun samu 80 da yan kai saran takobi. Jikin ɗan adam guda ɗaya saran takobi 80 da yan kai. Wa ta'nata rumhin, da suka irin na mashi, wa ramyata sahmin, da jifa irin na kibiya. Da wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce Anas ibn Nadr yana daga cikin mutanen da aka saukar da faminhum man qada. Me yasa aka ce haka? Kafin a je yaƙin baya alƙawari ba? Ya ce in yaki ya zo Allah zai nuna ma manzon Allah abin da zai yi. Ya ma Allah mai kenan alƙawari. Kuma yaƙin ya zo kuma ya je kuma Allah ya nuna ma manzon Allah. Faminhum man qada nahba. Irwa mai albarka, wani alƙawari kike ma Allah kuma kika cika?
La'alla lokacin da mijinki ya zo neman ki aure, kin masa alƙawari zaki aure shi don Allah, kuma za ki taimake shi wajen tarbiyyan wa ƴaƴan shi, za ki taimake shi wajen karantar da su, domin ke ma kin yi karatu. Sai mu tambaye ki, kin cika wannan alƙawari? Ƴaƴan naki sun samu tarbiyya, sun samu karatu, abinda ake nema an gani a tare da su? In har baki cika alƙawarin ba, har yanzu kina nan a cikin mutanen da suka yi alƙawari ba su me ba, ba su cika ba. Akwai su da yawa, musamman wanda aure ya mata tsawo bata samu ta yi ba. In ta samu wani zai kwashe kafanta, sai ce masa dabara, ta ce masa duk abin da kake so from A to Z zan ma. Da an je an zauna a gidan auren, da wuya ake kaiwa E, A B C D E, E, da wuya ake kaiwa E, balle a je F. A an da yi A B C, shi ma A da B da C din a amarci aka yi shi. D an dan matsa kaɗan, E kuwa zalika muntaha, an kai ƙarshe, ba za ta wuce nan ba, ta yau da rai. Aka je ya ce nan muka yi alƙawari da ke, kin ce daga A zuwa Z duk abin da nake so za a yi, yanzu gashi ko E ba ki wuce ba. Da yawan ku haka ne. Ko ta ce ba zan ɗaga ma hankali ba, wallahi babu damuwa, ni ai ka rufa min asiri, Allah ya ji kan iyayenka. Tana haihuwan ɗa biyu ta fara zama ƴar bala'i. Bala'in safa daban, na rana daban, na yamma. Da farko ta yi haƙuri, duk abin da ya kawo ya ba ta ce Allah ya ma albarka. Daga baya ta fara rainuwa. Da sallah ma sai ta zaɓa a tamban da take so. In ba shi ba ne sai ta ce ka bashi ko ba kuma an haɗa a gaba. Ba gane ba? In ba wanda take so ba ne zai ce ka bashi ko a haɗa a gaba. In kai mai hankali ne ka san me yake nufi da a haɗa a gaba. Rainuwa ne, bata so ba ne. Allah ta'ala ka shirye da mu. Sayyidatuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa ba Anas dan Nadr ba ne kadai Allah ta'ala ya tabbatar da faminhum man qada mai nahbahu, akwai su da yawa cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan Anas ibn Nadr din da nake magana akai, wani abin da ya kamata in tunatar da ku shine, ko kun san lokacin da aka tsinci gawan shi a filin Uhudu, duk mutane ba su iya gane shi ba, so da babu inda ba a canza mai kamanni ba, ko ina an canza mai kamanni. ‘Yar uwarsa mace ita ce ta gane shi da ɗan yatsu, ɗan yatsu kaɗai ta kalla ta ce wannan shi ne ɗan uwana. Aka ce ta yana ce gane shi ba ta fuska ba, ba ta jiki ba, ta ɗan yatsunsa na gane shi. Kai ko wani irin sara aka yi masa, ba iya gane mutum ba sai ta ina. Faminhum man qada nahba, yayi ma Allah aiki, yayi alƙawari kuma ya cika. ‘Yan uwa, Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce daga cikin wa'anda faminhum man qada nahbahu akwai Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin goman da aka yi mu bushara da me da aljanna. Aisha take cewa a riwaya na al-Imam al-Bukhari tace anna Talha ibn Ubaidillah thabata ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud. Talha ya tabbata tare da manzon Allah ranar yaƙin me Uhudu, hatta usibat yadu, har sai da hannunsa aka lalata hannun, aka tsinka jijiyoyin hannun, hannun shi ya shanye. Annabi da ya kalla ya girgiza kai sai ya ce aujaba talhatal janna, aujaba talhatal janna, aujaba talhatal janna, aljanna ta wajaba gawa Talha, ba za ka rasa hannunka a banza ba. Kun ji bayin Allah da suka gane ka ba da kaɗan Allah ya baka mai yawa. Dan kawai na ba da hannuna an bani aljanna sai me? Wallahi zan iya ba da hannuna da kafana da idona da kunnena da harshe na, Allah ya bani me? Aljanna. Zan iya ba da su duka. Kai da za a aje mai soyayye bayan ya gama kuka ya shiru yana jira a jefa mishi abun soyawa ya fara coin, a ce in ka shiga man nan ka mutu aljanna zaka, wallahi ba zan shawarce ku ba, wallahi bana neman shawaran ku. Saboda manzon Allah ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ya ce aljannan Allah tana da bala'in tsada. Me ma'anan tsada? Karamin aiki bai me ha, kar ka ɗauka ƙaramin aiki zai baka aljanna. Kawai kina shirme sai dai ki sallan farilla kina gamawa Arewa 24, Tauraruwa TV, Hausa 7, farin wata, bakin wata. Da kin yi sallah sai Arewa 24, da ta yi sallah sai Tauraruwa, sai Hausa 7, sai kaza, sai kaza. Shi kika sa a gaba, wallahi yar aljanna ba haka take ba.
Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujibatil jannatu bil makarih wa hujibatin naru bis shahawat. Yace aljanna an kewaye ta da abin da rai baya so. Rai baya son wahala, ita kuma aljanna sai an wahala za a shige ta. Wa hujibatil jannatu bil makarih wa hujibatin naru bis shahawat. Ita kuma wuta an kewaye ta da abin da rai ke so. Ka biya mun aro ya 24, Allah ya shirye da kai. Ina ji maka tsoro kada mu zo gobe kiyama ana screening, kaga ana ware mu ana ware ka. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ya ware nagari daga na banza. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, ya ɗauko na banza ya hada da na banza. Fayarkumahu fi menene, fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam, ya dunkula su gaba ɗaya ya musu kulikulun kubura a cikin jahannam. Ina ji maka tsoro. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Allah ya tantance, ya sa rariya, ya yi tankada, ya tantance mana alladhina amanu, masu imani, wa yamhaqal mai kafirin. Kar ku manta ba, gobe kiyama za ku ga yadda ake nuna wariya ga duk wanda bai bi Allah ba. Suratu Yasin tace in an gama hisabi za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, kai ɗan iska ku ware. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ɗan iska koma gefe, da kanshi ba sai an kira shi da sunan shi ba. Kayar iska koma gefe. Wamtazul yau, yau ɗin nan ku koma gefe, ayyuhal wa mujrimun. Daga nan za a ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, ba mai alƙawari da ku ba cewa ba za ku bauta mu shaytan ba, ba za ku biye mashiriri ta ba. Innahu lakum aduwwun mubin, cewa makiyinku ne na fili. Ban ce muku wa ani ibuduni, ni kadai ku me hada siratun mustaqim, ban ce muku ba, kuma ban gaya muku ba. Laqad adalla minkum me jibillan kathira, wancan shedanin ya halakar da al'ummu dewa a cikin ku. Ban gaya muku ba, 'yan baya ma su suka biye mai ya halaka su. Afalam takunu taqiluna, ba ku da hankali ne? Shedan ya halakar da wasu, an gaya ma. Kai mai amfanin labarin da aka gaya ma? Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shedan gare ku makiyi ne, ku riƙe shi a makiyin sosai. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran mutanansa su zamo daga cikin ƴan wutan mene sa'ira. Allah ta'ala ka tsare mu. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayna insarafa min Uhud, sanda annabi ya kare daga yaƙin Uhud, marra ala Mus'ab bin Umair, annabi na cikin wucewa sai ya wuce kan gawan Mus'ab dan Umair, wa huwa maqtulun ala tariqi, an kashe shi yana kan hanyarsa. Annabi ya gan shi gawa a yaƙin Uhud, subhanallah, fa waqafa alaihi wa da'a lahu, annabi ya tsaya kan gawan yayi masa addu'a. Thumma tala, sai annabi ya kalli sahabbai ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, ya ce daga mu'mine akwai wasu mazaje sun gasgata alƙawari da alwashin da suka yi ma Allah. Annabi yana nufin kenan cikin wannan aya ta gasgatu akan su akwai wa Mus'ab, kamar yadda akwai Anas ibn Nadr, kamar yadda akwai Talhat ibn Ubaidillah. Kuna gane karatun? Take nan manzo Allah ya ce ashhadu, ina shaidawa, anna haula'i shuhada'u 'inda Allah yawm al-qiyama, wayannan mutane su Mus'ab shahidai ne a wurin Allah gobe kiyama. Fa'tuhum fazuruhum, annabi ya ce ku je wurin su ku ziyarce su. Ko yanzu da suke kwance ku je ku gaishe su ku ziyarce su. Su na daban ne, gawawwaki ne amma sun foni mai ran. Kun gane karatun kuwa? Gawawwaki amma sun fi wani mai ran. Ha annabi ya ce aje a ziyarce su. Wallazi nafsi bi yadi, annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa na me ke hannunsa, la yusallimu alaihim ahadun ila yawmil qiyama, daga yau duk wanda zai buɗe baki ya musu sallama har kiyama ta tsaya, illa raddu alai, sai an tashe su sun maida masa da sallama. Annabi ya ce da zaka wuce inda aka binne Mus'ab ka ce assalamu alaikum ya Mus'ab bin Umayr, Allah zai tada shi ya zauna ya kalle ka ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh. So da matsayi irin na shahidai, ɗan uwa masu albarka, sun ma Allah alƙawari kuma sun tabbata akan alƙawarin da suka yi ma Allah. Allah ta'ala ka sa alƙawarin da muka yi maka mu ma mu samu mu cika. Ubangiji ta'ala yake cewa wa minhum man yantazir, akwai wanda suna nan suna jira. Me ma'anan jira? Su lokacin su bai riga, na'am, suna fafatawa, ana ta zuwa jihadin, amma lokacin da za a samu daman da za a yi shahada ba ta gama tabbata ba. Wama baddalu tabdila, ba su canza ba da ɗai, canzawa ba ɗabi'ar su bace, ba su komo sun yi ridda ba.
Ba su komo sun fasa halartar jihadi ba. Don an kashe abokin shi bai sa ya daina fita ba. Kamar yau ne a ce don 'yan bidi'a lalatattu ko 'yan shi'a sun mai barazana akan kisa, bai sa ya daina ma addini mai aiki ba. Na'am, haka ya kamata ka zama. Ko a ce ai in sun kashe wani fa ya kamata ka ja da baya, ai mu ma kisan muke jira. Jama'a, daga cikin minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, akwai almarhum ash-shahid Ja'far Adam, Ja'far Mahmud Adam, al-mufassir al-alim al-allama, Allah ya masa rahma. Yana daga cikin faminhum man qada nahbahu. Malam Ja'far me yasa ya dinga karantarwa? Don ya shiryatar da al'umma. Ya fuskanci barazana kala-kala. Don ka gane na Allah ne, sai Allah ya mai mutuwar da ba kowa ake mai irinta ba. Bari ga muku, lokacin da aka kashe Malam Ja'far a masallaci kuma yana sallah, ɗaya daga cikin malamai na Najeriya wanda ma akan wata aqidar daban yake, Malam Dahiru Usman Bauchi, da aka tambaye shi ɗan jarida me zaka ce akan mutuwar Malam Ja'far, sai ce ai masu mutuwar Malam Ja'far a duniya ba su da yawa. Yace ba su da yawa. Sai ce wayanda aka yi ma mutuwa irin ta Malam Ja'far, mutum na farko yace Ali ibn Abi Talib. Aka ce me yasa? Yace a masallaci aka kashe shi. Mutum na farko Umar ibn Khattab tukunna, yace a masallaci aka kashe shi. Waye na biyu? Yace Ali ibn Abi Talib, ce a masallaci aka kashe shi. Yace to ga Malam Ja'far kuma. A ina aka kashe Umar? A masallaci. Waye kashe Umar? Arne ba Farise ba Majuse ba Maguje. Ya soke shi tsinanne a saman cibiya. Umar bai riga ya mutu ba, da ya zare ya ga alamar in ya bari Umar zai rayu, sai ya samu Umar a ƙasan cibiya, ya danna mai tsitaka ta taɓo makisa, hanji ya huje, kuma tana da dafi, ba za a sha magani a warke ba. Umar kafin duk komai ya faru cikin duhu ne a masallaci, mutumin nan da ya san ba yadda za a yi fita, sai ya dinga kai suka, sai da ya soki sahabbai 10 don ya samu ya fita. Ƙarshe da aka kai wata gaba, wani sahabi ya sa ido ya lura, sai ya cire bargonsa sahabin, sai ya rufa akan wannan mutumin don a danne shi a samu a kama shi. Ana danne shi sai ya soki kanshi. Shi wanda ya kashe Umar din sai ya soki kanshi. Ana duba sai aka same shi ya zama gawa. Dama Umar lokacin da aka soke shi ya ce khudhu bihi, ku kama shi, idan na rayu in masa hukunci, in ban rayu ba hukunci na hannu. Kankace kobo ya kashe kanshi. Dama ka san arne ne, gashi nan ya kashe kanshi. Da Umar ya duba ya ga wanda ya kace, sai ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati ala yadi rajulin yadda'i al-islam. Nagode ma Allah da ya sanya wanda ya kashe ni ba musulmi ba ne, ya sa rigan musulmi ne. Ashe har masallaci ya zo ana sallar shi, har sahun gaba, ashe a cikin jikin shi akwai tsitaka mai tsini da kaifi. A masallaci aka yi ma Umar kisan masu daraja, aka je aka yi ma Aliyu kisan masu daraja, shi ma a masallaci ya fito da asuba. Khawarij sun shirya kashe Aliyu da Muawiya da Abdurrahman da Amr ibn al-As. Aka tura wanda zai kashe Muawiya, bai nasara ba. Muawiya ya sa an kashe shi. Aka tura wanda zai je kashe Amr ibn al-As ranan da asuba ne, Amr bai fito sallah ba, lalura ta hana shi. Na'ibin shi ya fito, sunan shi Amr ibn Kharija. Yana fitowa sai ya zama shi aka soke. Wanda ya soke na'ibin sai ya ce kash, ni ba kai na nufa ba. Sai ya ce aradtu amran wa arada Allahu ghayrahu, ni na nufi Amru dan As, Allah ya nufi na'ibi. Sai ya zama ba a kashe Amru ba. Sai wa Aliyu. Ana zuwa Aliyu ya shigo masallaci, akwai masu kwana a masallaci suna sallah suna tahajjudi. Aliyu ya zo tashin su, ashe mai kisan shi yana na kwance. Sai da Aliyu ya mai haka irin tashi kai ma, yana gitta shi ya ɗauki makami ya tafka ma Aliyu. Shikenan shi ma aka yi masa kisan masu daraja. Aina da Allah ya tashi mu ma a zamanin mu sai wa Malam Ja'far kisan masu daraja. Yayi sujuda aka soke. Allahu akbar, babban mutum. Faminhum man qada nahba, yema Allah alƙawari kuma ya cika, ya mutu akan fatansa da burinsa. Ina Malam Awwal Adam Albani Zaria, dan baiwa. Dubi irin kisan da aka yi masa, ya taso daga majalisin karatu zai iso gida. Jama'a, na ga daidai wurin da aka shi Malam Awwal Albani. Jama'a, na ga jinin da ya watsu a ƙofar gidan Malam Awwal Albani. Jama'a, harbin da aka yi, harbi da aka yi, mun ga bullet ɗin da ya huda har kwano da ƙofa, da bullet ɗin da ya huda bango, mun ga ramin.
A wannan lokaci muna Kano da Asadus Sunnah. Kamar abu ba za ka kashe. Suka waya da Asadus Sunnah. Yake ce masa Asadus Sunna ina son karatu.
Yana son karatu.
Yana son Asadus Sunna da Suka yi za su haɗu.
La haula wala quwwata.
Abin da ya sa kenan muka taso da asuba.
Aka taho gidan. Aka makalla asubanci muka yi. Muka isa, wuri ya cika, ba masaka tsinke. In dai babban gate ne ba za ka iya shiga gidan Albani ba. Gani ga Malam Khamis Al-Misri, ga marigayi Malam Muhammad Bello Al-Adamawi, muna mota guda. Muna sauka aka biyo da mu ta ƙofar baya, aka shigar da mu har library sa a Darul Hadith. Muka gan shi kwance ga shiga matsagawa. La haula wala quwwata illa billah. Kwance a makara ga sunan su. Ba kowa ma ke shiga wurin ba, ba kowa ba ne. Wallahi haka muka shiga wurin, wallahi sai da na tsuguna a cikin makarorin nan uku gaba ɗaya. Malam Muhammad Bello Al-Adamawi ya tsuguna, Malam Khamis ya tsuguna, muka yi musu addu'a, muka tashi muka kalli juna. Sai Malam Khamis yake ce Malam Muhammad Bello, tafarkin fa kenan, kuma a haka za mu tafi in Allah ya so. Ashe Malam Bello na tafi. Shi kuma da aka tashi sai aka yi masa as-sihrul ma'kul, sihiri na ci. Shikenan. Wanda ya masa sihirin har ya mutu sai ya gaji duniya. An ban mai duniyan ya gaje ta. Shi ya wuce. Shi ya wuce. Ya wuce. Ina jiran nawa insha Allah. Fata na Allah ya ban irin wannan hanyar. Bana fatan in yi mutuwa ina kwance akan gadon na ban da lafiya. Wala fata nake wani ya ɗauki alhaki na. Ina son wani ya ɗau alhaki na wallahi. Mu je can hadisin Bukhari. Ina miƙewa in ce ya Allah, wani ya kashe ni ban san dalili ba. Allah ya ce je ka zo da shi. Ina zuwa in ci kuikuyo shi, in kawo shi in ce ya Rab, hadha qatalani salhu lima qatalani. Ya Allah, wannan ya kashe ni, ka tambaye shi mene masa. Sai ya ga ma Allah ga abin da ne masa. Ce da'awa kake shi yasa na kashe ka. Na samu babban rabo. Kana cewa aqidar mu ba daidai bace, na ci riba. In dai wannan duniya ce, in dai wannan duniya ce, mutuwan nan dai akwai ta. Wanda ma ka samu mutuwa irin ta manyan mutane. Allah ka samu dace. Yan uwa suna daga cikin faminhum man qada nahba, suna daga ciki. Yan uwa, bana manta da Malam Awwal Albani, ina masa addu'a ta musamman wanda ya cancance ta a wurina. Shekara ta 2000 zuwa ta 2001 na yi karaya. A 1999 ina jinya har zuwa shekara ta 2000. Ina garin Kano a ƙaramar hukumar garin Malam, a wani ƙauye da ake ce masa Agalawa. Ina bukka, ina zaune, ina jinyan karaya. Malam Musa Sahabi Zaria, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, sun tafi Kano da'awa da Malam Awwal Albani da wata starlet na Malam Awwal Albani a lokacin. Suna kan hanya ya ce ma Malam Awwal Albani akwai wani ɗan uwa na sunna mai da'awa matashi sunan shi Tahir, yana jinya a nan Kano a wuri kaza. Malam mu biya mu gaishe shi. Malam Awwal Albani habbuka ta ya shigo. Ina iya tuna sanda ya tsuguna gabana, ya ɗora hannunsa a kafana, yana ce min la ba'sa tuhurun insha Allah. Yace babu laifi, Allah zai maka fara in Allah ya so. Ya tashi ya ce muna hanya ne mun dawo da awa daga Kano. Dan uwa ya ce mu akwai wani dan uwa a nan na sunna wanda bai da lafiya. Wallahi duk sanda na sana wannan abin sai hankali da ya tashi. Yazo ya gaishe ni. Ƴan uwa masu albarka, haka za a yi ta tafiya. Ita da awa sunna wani lokaci tana ɗaukaka da faɗuwar wasu da tashin wasu, da faɗuwar wasu da tashin wasu. Allah ya aje wasu ƴan baiwan suna nan da yawa, baiwarsu ba za ta bayyana ba sai wani ya faɗi.
Sai wani ya faɗi. In Allah bai kawo da wani ba, wani ba zai tashi ba. Mimbari ne kila, to sai wani ya kau, sai wani ya hau mimbarin. Masallaci ne kila, sai wani ya kau, sai wani ya mai gurbi. Da'awa ce kila a wani wuri, jagorancin da'awa, sai wani ya kau, sai wani ya mai gurbi. Fatan mu Allah ya yarda da abin da muke yi. Amma ina tabbatar muku jama'a, kun ga sunna ta riga ta zama leka gidan kowa. A duniya duka babu aqida da ta leka gidan kowa irin me, irin sunna. Ba ta. Ba ta. Duk inda ka je a duk dangi, wala duk bid'a sosai ka samu ƙwaya ɗaya Ahlus sunna. Ko ka samu wata kaddararren ya ta je ta ce wani take so kuma Ahlus sunna, kuma ta haifa musu ƴaƴa Ahlus sunna ba yanda suka iya da yaran. Allah zo ana bid'a suna kai mu wallahi ba ruwanmu da wannan shirma. Dole sunna ta shiga gidan kowa, domin Allah ta'ala ya riga yayi alƙawari. Yuriduna liyutfi'u nurallahi wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ya ce alƙawari ne sai na cike haske na musulunci ko da kafirai ba sa so. Kana so ka yadda da magana ta, ka kalli kafafen watsa labarai na ido ko na saurare, ka gani tafsirai a Najeriya na suwa yafi yawa. Ma min masjidin illa wa fihi mufassirin, illa wa fihi mufassirun, yana nan yana ta ƙoƙari. Wa ma min iqlimin wa ma min wilayatin wa ma min wa ma min wa ma min illa wa fihi muallimun qa'imun ala irshadin nas. Sai ka samu wani yana tsaye yana ƙoƙarin dora mutane akan tafarki. Ɗan uwa mata, ku yi godiya da zuwan sunna, domin ita ta haskaka muku har a baku dama ku fito ku yi karatu. A da cewa aka yi, me za ki je ki karanta? To me kika sani? Wallahi akwai wanda ta haifi ƴaƴa biyar, sai da ta fara zuwa makaranta ta san yadda ake wankan janaba, ta san me ake ce ma wankan haila. Me ya hana da ta sani? An ce ka ta je makaranta. Hatta mazajen ku yanzu suna jin daɗin zama da ku saboda kuna karatu a makarantun Ahlus Sunna, ana koya muku zamantakewan aure. Kwaliyan nan wata bata iya ba, sai da sunna ta koya mata kwaliya. Baki san me ake ce ma miji biyayya ba. Ita ma da sarauka kawai ta zauna wuri guda, da ya dawo sanda zuwa baban Sa'idu. Sunna ne ta koya miki ya ake tarairaya, ya ake tarba. Sunna ne ta koya miki. Wata zai zauna da kitsanta kwana 30 yana nan yana ta tsami. Sunna ne ta koya miki yin kitso duk sati. Wata ta zauna kafafuwanta yana janyo zanin gado, in ka ga wani boyayyen rami, wani dan matsakaicin kadangare in ya taho da gudu aka koro shi, in ya shiga wurin zai iya boyewa. Sunna ne ya koya mata yadda ya ta goge kafanta ya zama fes fes, har mai gida ya dinga kallon kafan yana sha'awa. Sunna ta koya muku wannan. Me yasa muka ce sunna ne? Ai wannan rayuwar daga annabi da matansa aka samu. To sunna ta zakulo take ta koya muku yadda za a yi. Da idan za a kai amarya, abokai sai su raka. Da an je amaryan na kan gado, ana zuwa sai a ɗauki amaryan cif a jefa ta a gado, sai a ɗauko angon shi ma a wulula shi a gado. Bidiya ko sunna? Habawa da sunna ta zo ta ce ba haka ake yi ba. Ina abokan ango, idan kun raka malami ni ƙofar gida, amma ta malamin tana nan ta yakuri ba, ba na ce zai ƙara aure ba ne. In an raka malamin ƙofar gida, ce aka a samu a sai mushi biredi mai tsada, mai tsada, a je Swiss ko a je Ostrich a siyo mai tsada mai daɗi, a haɗo kayan shayi masu kyau, a samu wata irin kazan nan ko mai jujjuyawa a waya ko dai wadda dai ta samu dai, masha Allah, mata ya sara yau a sa a leda. Ana zuwa ƙofar gida sai a miƙa mai, sai a masa addu'a. To muna maka addu'an fatan alkhairi, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wane ayi haƙuri, yanzu an yi soyayya, yanzu kuma za a yi zaman haƙuri. Sai ce na gode da wannan soyayya da kuka nuna min, da wannan gudunmuwa da kuka bani, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Yi musu sallama, su yi mai sallama. Kaji sunna, kaji sunna. Ita fa tana nan ta caɓa ado ne. In suka shiga gaba ɗaya adon nashi ko nasu, su gani ya gani, ka biya ne ba ni na biya ba. Sanda za a kawo sadaki nawa ka haɗo? Ba ko koban da ka bayar kuma ka gane min ita. Ah, ka bari ni na biya.
Wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, ni na biya. Eh, ni na mika. Fankihuhunna bi idni ahlihinna, ni na je gidansu. Na ce ma babanta, ai haƙuri, ina santa a bani. Askinuhunna min haythu sakantum, ni na biya kuɗin haya na kama gida. Kana da sana'a zaka iya ce da ita? Ni na ce eh. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ni na ce zan iya. Zaka kare mutuncinta da addininta? Ni na ce eh. Ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Kai ba da kai aka yi alƙawari ba, ba za ka gane mun mata ba, ni kadai zan shiga. Ka ji sunna. Kana shiga ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tana da zaɓi. Wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ko ta mai da irin naka da qalqala da gunna, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta shiga, kana shiga haƙoranka za ta fara gani suna haske, kai ma ka gana ta suna haske. Habawa, an samu wata ƙwararra ta shirya mata hoda, ta shirya mata, masha Allahu la quwwata illa billah. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay. Kana shiga kun yi sallama, wance sannu da zuwa mai gidana, Allah ya kawo ka, na zo, Allah ya nuna mana nesa ta zo kusa. I to mi nafila, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, kaji sunna. Kai alwala ko baka yi ba? Yi. Ta yi ko bata yi ba? Ta yi. Kana gaba tana baya, ba iqama, Allahu akbar, alhamdulillah, da gunna da kalkala. Karke sauri, alhamdulillahi rabbil alamin, ka dan tsaya, arrahmanir rahim, in ka ce waladdallin, tare ku ce me? Amin. Masha Allah, kun roki Allah, kun ce ihdinas siratal mai mustaqim, da kai da ita. Allah na ne na karɓa muku, Allah na murna ku. Ka karanta kuliya a farko, na biyu ka karanta Fatiha da qul huwallah. In kai sallama, sunna ta ce sai ka juyo, sai ka daga hannunka na dama ka dora a saman goshinta, sai ka ce mene? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Yanzu a nan na rantse da Allah ko tantama babu, akwai wanda haka ta shigo gidan mijin, a haka aka wulwulo ta, aka wulwulo mijin akanta, aka mai da ƙofa. Addu'an nan yau ta taba jin shi. Shi yasa ake ta ganin akasi, ake ta ganin matsala. So da ba a biyo proper channel ba, ba a bi yadda ake so a yi ba a sunnance. Jama'a, a ina aka iya wannan sunna ta karantar? A ina aka koyo su? A makarantun sunna, majalisoshin sunna, wurin karantarwa na sunna. In ko bid'a za ka yi, ba za a koya maka wannan ba. Cewa za a in ka shiga ka ce li ila fi quraishin ila fi him. Abinda za a ce ka faɗi ki. Shi manzo Allah haka yi da ya shigo ɗakin Aisha, li ila fi quraishin haka yayi. Kuma fassarar sai su cewa aniya kowa ta bi li ila fi quraish, wai fassarar kenan aniya kowa ta bi. Jama'a 'yan makaranta, me ya fassarar li ila fi Quraish na gaskiya? Sabon quraishawa. Ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sabon su. Falyabudu rabb hadha albayt, sai su bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Wannan ɗaki kenan? Ka'aba. Allazi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga me? Wa amanahum min khawf, ya amintar da su. Kun ji fassarar sunna. Na bid'a kuwa mene? Ka ji matsala, ka ji matsala. In kana neman wanda suka wayar da kan mutane a addinance, sunna ne. Wallahi sunna ne. Addu'an nan da na faɗa, wallahi akwai uwa mace wanda ba ta taɓa ji ba, kuma ba a yi mata ba aka auro ta. In sun kai su huɗu haka aka auro su, ba a yi ma ko ɗaya ba. Shi sa dole a yi ta ganin akasi, a ta ganin matsala. Ta riga ta zo, me naka na gaggawa? Kai addu'a, daga nan ku dan tattauna, ku tuna baya. Wancan kin tuna first day, sai a dan yi dariya. Kin tuna second day, a dan yi dariya. Kin tuna third day, a dan yi dariya. To kin tuna last day? An gane last day ai na barowa gidan baba. Har kina wasu kuka na munafinci. Duk dai.
Sun fara musu gori.
Naji ai, na ji, na ji. Shehu Mansur. Naji, na ji.
Amma ce ba ni haɗa ba.
Naji. So da haka ƴan uwa, daidai lokacin da ya wannan addu'a, ya roki Allah alkhairinta.
Malamai sun yi fatawa a nan, suka ce lokacin da yake cewa Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai, Allah yana roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ka halicce ta a kansa. An ce ita ma ya halatta a zuciya ta dinga cewa ni ma haka. Me ma'anar ni ma haka? Abinda kake roƙon Allah game da shi a kaina, ni ma ina roƙon Allah game da shi game da kai. An yi wasa, an yi hira, an yi abin da ya kamata a yi. Muƙaddara dalili yayi, ana buƙatar juna. Nan ma manzo Allah ya ce ku bi a hankali, ku bi a hankali, ku bi sunna. Kai, sunna tayi, sunna tayi, ku bi sunna. Ta amince, ka amince, komai ya daidaitu, an daidaita sahu, an daidaita kafada, ba abin da ya rage face sai addu'a. Allahumma jannibna shaitan. Bayan ya ce bismillah, kenan ma sai an ambaci sunan wa? Wallahi dan bid'a an ga ma sai a hankali kawai ya ce ke gyara, kaji dan duniya, ke gyara, ta gyara me? Ha, abin ma ba irin dan lausasa wannan. Wannan ba daidai ba ne. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan, da sunan Allah zan kusanci iyalina, ya Allah ka raba mu da shedan. Shedan mugu ne, Allah ka kore shi a ɗakin nan. Yana shigowa fa shedan ya biyo shi. Dama yayi bakin cikin yin auren, ya so ba ai ba, to an yi, to yanzu ya biyo. Yana ba dai ka kubuce can ba, nan na san me zan maka, za mu fafata tare da kai, ka fafata ni ma in fafata. Ba da kake nema ba, zuba ni ma zan zuba. Sai su haɗe su juye, sai ɗan ya fito mutum mutum. La ilaha illa. Kawai ɗan ya zama wani juwayin, ga yana wani iri a juye. An fafata da shedan da kai. Amma an kace Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in qaddara lahuma waladun, in Allah ya kaddara musu da a wannan kwanciya, lam yadurruhu shaytanun abada, har abada shaitan ba zai tafi dan su ba. Shi da shi sai dai kallo daga nesa. Yana daga cikin yaran da shaitan ke jin haushin su. Shaitan na jin haushin yaron da sanda za a bi mamarsa a kwanta aka yi addu'a. Yana son wanda uban ya tafi kawai ya manta ya wuce, wuf, ya tazarce. Yawwa, mun samu namu, mun samu namu a cikin mutane. Annabi ne ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Ai dama ya ce wastafziz man istata'ata minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, sai ya ce wa sharikhum fil amwali wal aulad. Shedan je kai tarayya da su har a ƴaƴansu. Je ka kada ka bar ƴaƴan su zama nasu su kadai, kai ma ka ɗebi ka sanka a cikin ƴaƴan. Kenan akwai ƴaƴan mutane amma na waye? Na shedan ne, ba na baban ba ne. Saboda wallahi akwai matsala wajen kwanciyar. Jama'a ku kalle da sunna ta tsara rayuwa. Shi yasa sunna dole mai ma Allah godiya da ya kaddara mu cikin sunna, ya taimake mu da malaman sunna masu karantarwa ba dare ba rana, ko na minti biyu ne sai sun yi nasiha don al'umma su amfana. Allah ta'ala ya kare mana su. Ubangiji ta'ala yake cewa wa ma baddalu tabdila, bas saba ba, bas canza ba, bas musanya ba, fil ahdi, cikin yarjejeniya da alkawari da alwashi da suka yi ma Allah. Wahum, su wa'annan muminai wa'anda sadaqu ma ahadullah alai, su ɗabi'arsu sai ta zamo bi khilafi halil munafiqin, tasu ta saba ma halin mene? Munafiqai. Su munafiqai ba ku manta ba, ai su sun ma Allah zargin ya ma musu alƙawarin ƙarya, alƙawarin shigo shigo, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurur. Kuma sun yi alƙawarin walaqad ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar, ko walaqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar. Summa Allah alƙawari ba za su gudu su bar annabi ba a wurin yaƙi, amma sun gudu ko ba su gudu ba? Sashen su sun ce inna buyutana aura, gidanmu ba katanga, a mu je mu ba da defense, mu ba da kariya. Wasu kuma ba haka suka yi ba, dama suka samu suka ɓoye, suka laɓe, suka dinga kawo hanzarin ƙarya. Allah ya ce su mumine a lokacin ɗabi'arsu ta saba mata wane? Munafikai. Sun yi alƙawari ga Allah kuma sun cika. Allah ka sa mu zamo masu cika alƙawari. Na'am.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala thumma taqaddama siyaq, daga nan siyakin wayannan ayoyi ko wannan kissa ko wannan jerin zance sai ya ci gaba da cewa faqala waqa'a jami'u dhalik, sai ya ce dukkanin wayannan ababe sun faru, mana munafikai sun yi irin nasu halin na munafinci, mu'mine sun yi irin nasu halin na masu imani. Allah ya ce to dama mun yi haka ne mu tantance, dama mu tantance ne, a tantance nagari daga mugu, a tantance na ƙwarai daga ɗan banza, a tantance mai nagarta daga wanda yake bara gurbi ko lalatacce. Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim, domin Allah ta'ala ya saka ma as-sadiqin masu gaskiya, ma'ana masu gaskiyan alƙawari da kuma cika alƙawarin, Allah ya musu sakayya bi sidqihim da irin gaskiyar da suka yi. Summa Allah alƙawari sun cika alƙawarin, summa manzo Allah alƙawari sun yi gaskiya a alƙawarin su. Allah sai ya ba su sakamakon su da ya dace, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Anas ibn Nadr, irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, irin su Abdullah ibn Jahsh da dai sauransu da suka rasu a wannan yaƙoƙa. Wa yu'adhib al-munafiqin, Allah ta'ala ya azabtar da wane munafiqai, su ne wa'ancan lalatattun da ba su nufin annabi da ci gaba, ba su nufin musulunci da ɗaukaka. In sha'a, in yaso, bi an yumitahum ala nifaqihim, in ya ga dama zai karɓi rayuwarsu suna kan munafinci. Tunda aka ce in sha'a, in ya ga dama, tunda abin nashi ne, azaba da rahama duka ta waye. Lokacin da kake tunanin wane lalatacce ne zai mutu akan lalacewa ya je wuta, wallahi ya ga dama sai ƙarshen al'amari ya nufe shi da canzawa kuma ya tafi aljanna. Aw ya tuba alaihim, ko kuma su tuba Allah ya amshi mai tuban su. Inna Allah kana ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne liman taba, ga duk wanda ya tuba, rahiman bihi, kuma mai jin kai ne gare shi. Allah ka amshi tuban mu, kai mana gafara, Allah ta'ala kai mana rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, duk wanda ya tuba daga zunubi ya malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Me suka ce? Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Muna neman gafaranka Ubangijinmu, makoma gare ka take. Ba su tsaya nan ba, sun san ba mai gafara sai Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Sai suka ce me? Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Kullum mu'mine sun san su masu laifi ne, kuma sun san ba mai yafiya saiwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba mai gafarun zunubai in ba ba. Walam yusirru, ba su dogewa ala ma fa'alu, akan ci gaba da saban Allah, wa hum ya'lamun, alhali me suna sane. Allah ya ce aljanna ita ce mu kuma a gare su a ayar da ke gaba. Yan uwa, Allah ne mai gafara kuma ya ce a nemi gafara. Ya ce ghafiriz dhanb wa qabilit tawb shadidil iqabi dhit tawl. Ko bai ce ba? Ghafiriz dhanb, ni ne mai gafaran zunubai, wa qabilit tawb, ni ne mai amsan tuba, shadidul iqab, in kuma ba a tuba ba azabata tana da mai tsanani. Subhanallah, talle yake mana mutuba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah yake nuna mana ayoyin nan, in aka nemi gafara daga zunubai abin da aka rasa zai dawo. In tattalin arziki ya lalace a nemi gafaran zunubai Allah zai dawo da shi. In damuwa ce tsanani a nemi gafaran Allah zunubai Allah zai dawo da shi.
Sarakan uwa, mu dinga yawan istighfari da nau'ukanta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar kai irin naka ko irin na yan bid'a. Ko dai ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, ko ka ce rabbi ighfirli wa tub alai innaka antat tawwabur rahim, ko ka ce allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la, ko ka ce allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alai abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ko ka ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir la ilaha illa anta. Duk wannan nau'in istighfari ne, duk wanda kai ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Duk wanda kai Allah na so. Yan uwa, mu nemi gafaran Allah. Allah a shirye yake amshi mene tuban waɗanda suka yi laifi kuma suka tuba. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka tausaya mana. Allah mu bayinka ne, Allah mu ba ma'asumai ne, muna laifi. Allah ka tausaya, raunin mu ne, Allah ka yafe mana, Allah ka kashe muna masu imani. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tashi aya ta gaba gobe. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Na'am, akwai wata da ta kawo Alkur'ani ta ce don Allah malam ya sanya ta cikin addu'a, a yi iyayenta addu'a Allah ya masu rasuwa. Sannan kuma akwai wata ma ta kawo tsintsiya, ita ma tana buƙatar addu'a, a sanya ta cikin addu'a. Sannan kuma akwai wadda ta kawo kayayyaki ko kaya, ta ce akwai wata wata musulunta, a bata ita ma a sa ta a cikin addu'a. Mai tambaya ta farko take cewa, malam, mace mai juna biyu ko kuma wacce take shayarwa, idan suka aje azumi za su ciyar ne, idan ko kuma idan suka ciyar ya wadatar ko sai sun rama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mas'ala ta alhamil da almurdi', mai shayarwa da kuma mai ciki, malumma na musulunci sun yi saɓani wajen fahimtar matsayinsu. Sashen malamai sun kalli mai ciki a matsayin mara lafiya. A matsayin mene? Mara lafiya. Wanda suka ɗauke ta a matsayin mara lafiya sai suka riskar da ita da ayar man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, cewa to tunda ita mara lafiya ce, su suna kallanta a matsayin maridiya, to ta aje azumi nan gaba sai ta rama. Sashe haka suka ɗauka. Sashe kuma sai suka ɗauki ita kuma mai shayarwa a matsayin za ta iya azumi amma za ta wahala saboda tsotso da ake mata. Su kuma sai suka riskar da ita da ayan wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, cewa za ta iya amma za ta sha wuya, to sai suka ce ta ciyar. Wannan kauli na farko kenan. Kauli na biyu, da mai shayarwan da mai cikin duk sun riskar da su a matsayin dukkan su za su iya yin azumi amma kuma cikin wahala. Mai ciki za ta iya wa azumi amma akwai wahala, ko mai shayarwa za ta iya azumi amma akwai wahala. Sai suka riskar da ita su kuma zuwa ga dukkan su su ciyar kawai, ba sai sun rama mai azumi ba. Wannan ra'ayi ne na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, saboda yana da kuyanga tana da juna biyu da shi, sai da ta ce tana da ciki kuma ba za ta iya azumi ba, kawai sai ya ciyar. Shi Abdullahi dan wa dan Abbas, kaga za ta iya azumi amma da wahala, amma sai ya riskar da ita zuwa ga wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, tamkar dattijo ko dattijuwa wanda za su iya azumi amma cikin wahala. Malamai na Malikawa musamman cikin littafin Risala sun fi rinjayar da cewa a rama azumi, a rama mene azumi. Su suna ganin hujjar su wa an tasumu khairul lakum. Kun ji hujjar su? Wa an tasumu, ayyan azumin kaman yafi. To.
Sai suka rinjayar da wannan, sai suka tafi akan ayin shi yafi. Abinda zan ce a nan shine, a matsayinta na wanda ta yi tambaya, idan ta ɗauki fatawar ta yi azumin, to tana da magabata akan wannan fahimtar wanda su ma sun tafi akan haka. In ta ɗauki fatawan cewa ta yi mene, ta ciyar, wannan babu komai, kuma tana da magabata a sahabbai akan wannan. Amma kullun dama dai kada a dinga yi ba tare da an tambayi malamai ba. Malamin da ya baka fatawa, in ya baka da madogara shikenan, baka da wata matsala. In ya baka da madogara a ciyar, bai da matsala, yana da madogara, yana da magabaci akan maganarsa. In muka duba tafsir Ibn Kathir ƙarƙashin ayan wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, wallahi sai da Ibn Kathir ya magana fiye da rabin shafi yana kawo ara na malamai akan wannan matsalar. Almuhim, in ka ɗauki magana ta ta farko, idan mai ciki ta yi kama da wa mara lafiya, shikenan sai ta yi mai ta bari a lokacin nan gaba, amma an ta ɗauki ciyarwa kuma babu komai. In kuma mai shayarwa ta kama da wanda za ta iya amma da me, to shikenan za ta iya ciyarwa, ana azumi ita tana ciyarwa, babu komai, wallahu a'lam.
Wannan ta ce wai ita ce take sana'ar sai da kaya, sai wata mata ta ce za ta turo mata kuɗi, ita ma ta siyo mata irin wa'annan kayan don ta riƙa saidawa. To wai malam, ya halatta ni in dan ɗora mata wani abu ita ma in ci riba da ita, ko bai halatta ba inda kuɗinta ne?
Ya halatta da yarjejeniya. Domin kawai ta ganki ne kina sai da kaya, ce wance kina sarowa ki siyar, da Allah in turo miki kuɗi ni ma me kuna jina dan in siyar. Idan kina tunanin akwai expenses, me expenses? Misali a Kano kike siyo ko a kasuwan magani ke siyowa, akwai kuɗin mota, akwai kuɗin dako. To kin ga duk wayannan ababe ne da ke kin san dai ba za ki mata kyauta ba ko? To sai ki lissafa su. To wance ya za da kaza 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 kaza, ce eh duk ki gaya mun. To kin ga nan sai ki sa kuɗin wahalarki, kuɗin dako, kuɗin mota, duk ki sai ki sa ba komai. Kin ga wannan da yarjejeniya kenan. Amma idan kika bar abun shiru, kin yadda ki amshi kuɗin ta kawai ki siyo ki kawo mata ta sai ta samu riba, kika bar shi shiru, ke sai kina ƙara kuɗi ba tare da ta me ta sani ba, nan akwai matsala. Domin radda aka samu ta ba wata kuɗi ta siyo mata, sai ta kawo mata kuɗin ƙasa da yadda ke kike karɓa, za ta tuhume ki da rashin gaskiya da rashin amana. Kullum abin da ke sa mutane su tuhumi juna da rashin amana shine ba a bayani, adamul ifsah, fito a samu transparency. To wance kayan nan naira goma goma ake sayar su, amma aka gama lodawa fa akwai maganan yan dako, akwai maganan mota, akwai maganan saukewa. Wannan ya za a yi? To ba komai, za ki siyo min na naira 50,000, sai in dinga ƙara miki naira 3,000 uku kullum duk sanda za ki je. In kin ga 3,000 ya miki shikenan, ke sallamuwa. Ban ji ba. Yan dako da yan saukewa da kuɗin mota da abin da ke kika samu na wahala, shikenan an wuce wurin. Ai abin da mene yarjejeniya ta yadda la darara wala dirar, ba cuta mene. Allah ya samu dace.
Wannan take cewa wai menene hukuncin wanda shi ko da yaushe yake haɗa sallar magariba da isha'i?
To ya kamata mu tsaya mu kalla tare da mai tambayan iya abin da ta faɗi kenan. Haɗa sallah yana da babin shi a musulunci. Idan an bi sharuɗan haɗa sallah aka haɗa sallah babu laifi. Kamar yadda muka san ana haɗa sallah a dalilin wasu a'azar al-mubiha lil jam. Malamai suna ce musu al'azarul mubihatu lil jam, uzurori masu halattar da a haɗa, irin su ruwan sama in yi tsanani za a yi haɗe su a gida ma ba komai, irin su rashin lafiya ga mara lafiya, irin su tafiya ga matafiyi, irin su abin da ake ce ma ruwan abin ga menene tabo da duhu, kamar yadda mazhabin malikiya take magana an sami irin wannan yanayin. Kun fahimce ne ai? Irin su hada azhar da al'asar a Arfa saboda Arfa, irin su hada magariba da wa isha a Muzdalifa. Kaga wannan wasu dalilai ne da aka sani na shari'a. To hadawa hakan nan babu dalili, ba kuma aiki yake yi ba, ba a buɗe mutane wannan kofin, ba wata muhimmiyar abin da zai sa a ce an hada. Domin aka buɗe musu ƙofar, musamman mutanen da ilimin su bai kai ba su iya gane akwai wani dalili da zai sa a hada hakan nan din, to akwai tsoron kar su fada zuwa aqida shi'anci wanda take yin zuhuraini da isha'aini.
Domin su Shi'a kullun hada azhar da al'asar suke, magariba da isha a lokaci ɗaya, zuhurai ne isha'ai ne. To kakar mutum ya je faɗa wannan babin. Amma idan ya zama yana ɗaya daga cikin dalilai ko yana da madogara ta sunna wanda ya dogara da ita daga annabi ko sahabbai, shikenan. Amma babu, to zaka iya faɗawa ki da shi an ci kana zuhure ne da wa isha'aini. A kiyaye wannan, a dinga yin kowace sallah akan mene lokacin ta shine daidai. Kar a koya ma mutane wata aqida ko wani abu wanda su ba san shi ba. Addini ma ya hana ka zo da abin da zai zama wato ya ta kai a cikin wa mutane. Annabi yana cewa hadithun nasa bima ya'rifun, ko Ali ibn Abi Talib ya ce atuhibbuna an yukadzabu Allah wa rasulahu. Ku dinga gaya ma mutane abin da kansu zai ɗauka. Kuna so ne in kun gaya musu abin da ya musu nauyi su karyata Allah, su karyata wa manzon Allah? So dole mutum ya san me zai dinga faɗi a cikin mutane dan kar a karyata Allah, kar a karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To idan wani dalili ya sa maza sun haɗa sallar a masallaci, to su ma mata su iya haɗawa suna gida?
Babu laifi, suna iya.
Wannan ta ce wai menene hukuncin mahaifiyar da ba ta tashin iya ‘ya'yanta su yi sallah?
Dama ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin baban ne. Ita mai taimako ce, haƙƙin baban ne. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai gida, shi ke bin ɗakunan matansa yana kwankwasawa, sai ya dinga ce musu wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Haƙƙin waye ya tashi mutanen gida sallah? Haƙƙin mai gidan ne. Amma mata mataimakiya ce. Saboda haka in ba ta yi ba, asalin abin da ma ba wajibinta ba ne. Asalin abin da ma ba wajibin waye? Mai gida ne. Ita mataimakiya ce a wannan fagen. Kun gane sakona? So ya kamata mu gane haƙƙin waye asali. Manzo Allah haka yake yi ba. Shi haka yake. Haƙƙi ya mun lalle tashin su yake, wanda ta tashi ta yi, wanda bata tashi ba ya ƙyale ta. Haka yake, ba ku gani ba? Allah ya yi ba Annabi Isma'il, wadhkur fi kitabi Isma'il innahu kana mene? Sadiq alwa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salah. An ce matarsa ce take umartan gidan koshi, wa kana ya'muru. Can kuma Allah ya ce manzo Allah wa'mur ahlaka. Ai kaga ba an ce matan ne wa'muri ba, an ce ne wa'mur. Kenan asalin wanda zai umarci ƴaƴa su sallah waye? Wa zai tashe su daga bacci? Mai gida. Saboda haka uwa mai taimakawa ne, ta ci gaba da yi, Allah zai bata lada idan ta samu miji mai rauni wanda baya yi. Amma asalin wajibin yana kan waye? Yana kan mai gida ne. Allah ya samu dace.
Wanda take cewa malam, wai kuɗinka idan sun kai kaman kimanin nawa ne za ka iya ba da zakka?
A wannan tambayan ta shigo cikin wannan kwanakin na Ramadan, miliyan 1 ne da dubu 400 da wani abu. Akwai yan kai akai. Approximately mu ce miliyan 1 da dubu 500. In kana da 1.5 za ka yi zakka. In ka tashi ka sa 1.5 a waya, ka sa miliyan 1 da dubu 500, sai ka divided by 40. In kai divided by 40, abinda ya baka guda ɗaya shine wa zakkan. 39 da ya rage sai ka mai da shi gida ka ci gaba da juyawa. Allah ya samu dace. To insha Allah akwai dan uwa Malam Abdulhamid wanda lokaci ya zo ƙarshe ya kawo mana ziyara. Zamu ba shi minti 1 don ya sama majalisin albarka. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana wannan rana a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Gashi yau har 17 ga wata, a wannan majalisi mai albarka, majalisin babban malaminmu, babana Malam Tahir. Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da alarammansa, Allah ya biya musu bukatunsu duniya da lahira. Mu ma da muke sauraro, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Ban san zan ce wani abu ba, malam ya ce sai na ce wani abu. Yan uwa, wallahi na duro na samu malam yana ta sakin wasu gwalagwalan kalmomi irin waɗanda mata suke buƙatar su, gwalagwalan da Ko bacci kike, insha Allah zaki farka, idan ki zai gyagije. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya saka malam da alkhairi. Wallahi ba abin da ya zo min a rai yadda malam ba wai dan ganin idan shi yake ba da gudunmawa a wannan majalisi. Wallahi kawai na tuna to a kwana a tashi akwai ran da fa za a ce ba malam. Wannan abin ya daga mun hankali, ina zo abin da na yi ta tunani kenan. To ran da aka ce ba malam, wane ne zai hau kujeran malam? Akwai waɗanda za su hau da yawa, amma zai yi wuya su yi kamar malam. Saboda mu lura, duk wata kujera ta Ahlus sunna da aka rasa ta, wallahi yana da wuya kaga an samu wanda ya cika ta daidai yadda ake buƙata. Mu kalla baban su malam, kaka a gare mu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kara masa rahma. Tun da ya bar duniya, kujerarsa ta Rabitatul Alamil Islami, ni dai har yau ban ji an ce ga wani wanda yake akan wannan kujerar ya maye ta ba. Har yanzu babu. To haka abin yake towa, summal amsal fal amsal. Allah ka sa ƙarshen mu tayi kyau. To yan uwa, aya ɗaya Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mu ji tsoron wani yini wanda wannan yinin za mu koma zuwa ga Allah, za a maida mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan za a cika wa kowace rai abin da ta aikata, babu zalunci. Wallahi duk abin da ka gani kai kai abinka, duk abin da ki gani ke kika yi abinka. Ranar in ta yi, idan bawan Allah mutumin ƙwarai ne, Allah ka samu daga ciki, zai ga mala'iku sun cika duniya cikin farin kaya, farin fuska. Za a ɗauki rayuwarsa a cikin faɗin Allah ta'ala, wannan shiɗati na shiɗa. Allah ka samu wannan. Idan ko mutumin banza ne, zai gansu cikin baƙin kaya, baƙin fuska, a ɗauke shi cikin faɗin Allah ta'ala, wannan zi'ati garka. Allah ka kare mu. Mu sani kowannen mu sai ya tsaya gaban mahalicci. Kowannen mu sai ya tsaya gaban mahalicci a ranar gobe kiyama. Allah sai ya mai tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bishiqqi tamra. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wani daga cikin ku face sai ubangijinsa yayi magana da shi, babu mai tafinta a tsakani. A daidai wannan lokacin ya duba gefen damansa, ba abin da zai gani face abin da ya gabatar a rayuwarsa. Ya duba gefen hagunsa, ba abin da zai gani face abin da ya gabatar a rayuwarsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Wa yanzuru bayna yadayhi, mutun ya duba gabansa, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi, babu abin da zai gani face wuta tana fuskantar sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. La'alla an yi buɗe baki, akwai waɗanda ba su da abin da ma za su sha ko na kunu, akwai waɗanda dabinan ma da za a kai a baki babu. Taimaki juna. Allah ka ba mu mafita. Yan uwa, ba zan tsawaita ba, muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Karatun da muke saurara, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Wannan wata da muke a ciki, Allah ka sa muna cikin ƴantattun wannan wata mai albarka dan tsarkin sunayenka. Aquli qawli hadha. To.
To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.